Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna cikin karatun ilimin hadisi, mun yi episode na ɗaya da na biyu, za mu ci gaba da na uku. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Wa ma udifa lin nabiyil marfu' wa ma li tabi'in huwa al maqtu. Wa ma udifa, hadisin da aka jingina lin nabiyyi ga annabi, huwa al marfu' shine marfu'i. Hadisin da aka fara cewa an wani an wani, ba tsaya ba sai da aka kai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine marfu'. Wa ma li tabi'in, hadisin da shi kuma da aka fara cewa an wani an wani aka jingina shi ga tabi'i, ba i da kai ga sahabi ba, aka kai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa al-maqtu, shine katsatse, shi ake cewa al-maqtu. Wal musnad, shi kuma hadisin da ake cewa al-musnad, wal musnadu muttasil al-isnadi, shine mai sadadden isnadi, min rawihi, da wanda ya ruwaito shi, hatta al-mustafa, har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam yabin, bai katse ba, babu mutum guda da ya katse daga cikin waɗanda suka ruwaito shi. Wa ma bi sam'i, shi kuma hadisin da kowane rawi ya ji daga wani, wa ma bi sam'i, wa ma hadisin da yake bi sam'i, da jin kulli rawin, kowane rawi, isnadu, isnadinsa mazaizai ne, yattasil, hadisin ya sadu, lil mustafa, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fal muttasil, shi ake ce ma al muttasil. Shi al muttasil, da zaka tsayar da wa'anda za a ce wani ya ruwaito daga wani, ka tambaye shi ya ka karɓi hadisin gare shi, zai ce ma ya ji ne, ba ta wata hanya ya same shi ba. A nan za mu tsaya sai karatunmu na gaba insha Allah. Subhana rabbika.